A jiya Litinin ne babbar kotun jihar Katsina ta yanke hukuncin kisa ga mutum uku, ko in ce mutum biyu daga cikin mutum huɗu da ake tuhuma da kashe tsohon kwamishinan kimiyya da fasaha na jihar Katsina, Alhaji Rabe Nasir. A ranar 8 ga watan Disamba shekara ta 2021, al'ummar Najeriya sun wayi gari da wani labari mara daɗi mai matuƙar tada hankali, musamman al'ummar jihar Katsina. Shi ne labarin kashe tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Mani da Bindawa, kuma tsohon kwamishina na kimiyya da fasaha na jihar Katsina, Alhaji Rabe Nasir. An sami gawar Alhaji Rabe Nasir ne a gidansa da ke Fatima Shema Estate, Katsina. Da farko ba a gano su waye hakikanin waɗanda suka yi wannan kisa ba, wanda hakan ya haifar da zarge-zarge da zace-zace game da kashe Alhaji Rabe Nasir. A matsayin Dr. Rabe Nasir tsohon ɗan majalisa kuma tsohon kwamishina a jihar Katsina, sannan kuma ɗan gwagwarmaya wanda yake fashin baki musamman akan lamuran tsaro, dole ne akwai tuhume-tuhume game da kashe shi. Za a zargi mutane da dama waɗanda ya ɓatawa da hannu a kisan nasa. Musamman ya riƙe wani mukami a hukumar DSS, kamar yadda Alhaji Mahadi Shehu ya bayyana a cikin wani bidiyo da zan saka muku, wanda a cikinsa ya tsokaci game da kashe Alhaji Rabe Nasir tare da ɗora zarge-zarge akan waɗanda suka kashe shi. Bayan ɗan lokaci da aka ɗauka jami'an tsaro suna bincike, daga bisani an gano makasan, inda aka sami mai gadin gidansa mai suna Shamsu Lawan, inda suka haɗa baki da mai dafa masa abinci, wato kukunsa mai suna Tasi'u Rabi'u. Sun yi amfani da guba ne wajen halaka Dr. Rabe Nasir, inda suka zuba guba a cikin abincinsa. Bai san cewa waɗannan mutane maƙiya ba ne, bai san abincin da aka gabatar masa guba ba ce, ya ɗauka ya ci, daga nan gurin rai ya halinsa. Bincike ya kai kan tsohon mai gadinsa mai suna Sani Sa'adu da wata ma'aikaciyarsa mai suna Gift Bako, duka an tafke mutum hudun an gurfanar da su a kotu. Sai dai a hukunci na ƙarshe da babbar kotun jihar Katsina ta ajiya 30 ga watan Julai shekara ta 2025, wato bayan kimanin shekaru 4 da yin kisan kenan. Kotun ta wanke Gift Bako, wato ita wannan ma'aikaciya wacce aka alakanta ta da laifin. Haka zalika ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 5 ga Sani Sa'adu, tsohon mai gadinsa, bisa tabbatar da cewa ya ɓoye gaskiya, ya ƙi bayyana haƙiƙanin makasan, alhalin yana da masaniya game da badakalar da aka shirya. Mutum biyu, Shamsu Lawan wanda yake shine mai gadi da Tasi Rabi'u wanda yake dafa masa abinci, duka kotu ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sai dai wani abin takaici, bayan yanke hukuncin ne lauyan waɗannan mutane da ake ƙara, waɗanda aka gurfanar da su a kotu kuma ƙarshe aka yanke musu wannan hukuncin, mai suna lauya Ahmad Murtala Kankiya, ya tashi a gaban alkali yana nema musu sassauci. Wai fa a cewarsa mutanen da suna da iyalai, ya kamata a sassauta musu saboda iyalansu da su suka dogara. Tada muku rahama, wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan kusakurai da ake tafkawa a Najeriya. Har doka ta ba da dama ga wani mutum da sunan aikin gwamnati ko da sunan ‘yanci ko albarkacin faɗar baki ko dokokin ƙasa ko sanin doka da kasancewarsa wane-wane, ya iya shiga cikin hukuncin da aka yanke akan wani azzalumi wanda ya zub da jinin wani, ya tashi ya ce yana nema wannan makashin sassauci. A duk lokacin da wani kisan kai ya zo hannun hukuma, babu wani sassauci da yake nema sama da a kawar da shi daga ban ƙasa. To Allahumma illa a shari'a ta buɗe ƙofar neman yafiyar iyalan wannan wanda aka kashe ɗin, in sun yafe jininsa to shikenan sai a karɓi diyya. Amma wani ya ce kada a zartar da hukunci daga ɓangaren kotu, wannan ba daidai bane ba, domin zai yawaita masu laifi a cikin al'umma. Wannan kuma yana daga cikin kusakuran da suka shiga cikin kundin tsarin mulki wanda Turawa suka sanya. Idan muka koma kundin tsarin mulki na addinin Musulunci, za mu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar da kuskuren irin wannan ra'ayin. Domin kuwa lokacin da wata mata take aro kayan mutane ba ta mayarwa, ta ƙi maida musu, ƙarshe ta ari wasu kaya, kayan amfani, ta ƙi mayarwa. Bayan an yi kima kayan aka gane cewa sun kai a yankewa ɓarawo hannu. Bayan bincike ta tabbata cewa ita ce ta ɗauka. Da aka zo ta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi yanke mata hukunci da a yanke mata hannu. Mutane sun shiga damuwa sosai a wannan lokaci da hukunci da yanke mata hannu. Aka yi ta shawararwa zai je tunkari manzon Allah. Ƙarshe aka ce Usama dan Zaid je, masoyin Annabi ne, dan masoyin manzon Allah, dan gidan Zaidu bin Haritha ne. Ya je samu manzon Allah ya nema mata alfarma a yi mata sassauci. Yayin da ya je wajen manzon Allah, sai da Annabi hankalinsa ya tashi, ya kalle shi a cikin damuwar da sai da ya nadama zuwa gaban manzon Allah. Ya ce, kai ne za ka zo ka ce kada azartar da hukuncin Allah? Daga nan manzon Allah ya rantse ce, wai mullah law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat la quti'at yaduha. Da a ce Fadima, manzon Allah ce na rantse da Allah, da Fadima yar manzon Allah za ta yi sata, to da an yanke mata hannu.
Shine manzo Allah ya ba da labarin abin da ya halakar da al'ummomin da suka gabata, shine idan wani mutum mai alfarma ko mai dangi ko wani ɗan mawadata ko wani ɗan manya ya sata, sai a ƙyale shi, amma ɗan talakawa ne sai a zartar masa da hukunci. A ala iyalin neman a ceci mutumin da ya kisa bayan ya je hannun hukuma za a yi masa hukunci, wannan buɗe ƙofar ɓanna ne domin zai taimaka wajen makasa su ci gaba da yin kisa. A gane yafewa masu laifi da hukuma za ta iya yi, ina nufin waɗanda suke 'yan ta'adda ne da suke addabar tsaro kamar 'yan ta'addar BH da sauransu, hukuma ta ce ta ajiye makamai don a zauna lafiya, hukuma ta yi alƙawarin ba za ta taɓa su ba in sun ajiye makamai, wannan wani abu ne daban. Kama su bayan sun zo hannu za a yi musu hukunci a ce a ƙyale su, wani abu ne daban. Dama Allah ta yi ilal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allah ghafurur rahim. Duk wanda aka riga aka kama ba maganar yafiya idan wato yana laifi ne ga al'umma gaba ɗaya. Haka duk wanda ya kashe wani mutum ya zo hannun hukuma, ko da su wa'ancan barayin ne, wani ɗan fashi ya faɗa hannun hukuma, ko ma wane ne, to dole sai an zartar masa da hukunci. Sai dai wannan da na ambata, wanda na faɗi, wato wanda aka nemi yafiya daga iyalan wanda ya kashe, suka ce suna son diya, za su yafe jinin ɗan uwansu, shine ba za a kawar da shi. To Allah muku rahama, lokaci da za mu saka muku tsokacin Dr. Mahdi Shehu game da kashe Dr. Rabe Nasir da irin mukaman da ya riƙe da gwagwarmayar da ya da irin ilimin da Allah ya bashi da amfanin da yake da shi ga ƙasa. Haɗa baki da wasu mutane a kawar da shi abu ne mai sauƙi, da haka har yanzu akwai tuhuma, akwai tambayoyi da yawa ƙarƙashin waɗannan mutane. Shin dalilin da suka faɗa shi ne? Domin dalilin da suka kawo shi ne sun ce sun kashe shi ne bayan sun yunƙurin yi masa sata ba su yi nasara ba, sai suka zo su halaka shi don su kwashe wa Allah abin da suka wato su so su sata wanda ba su yi nasarar sata ba a baya. Wallahu ta'ala a'lam. Bayan sauraron wani ɓangare na maganin Alhaji Mahdi Shehu da tuhume-tuhumensa game da kashe Alhaji Rabe Nasir da irin mukaman da ya riƙe da matsayinsa da falalarsa da iliminsa da irin asarar da Najeriya ta tafka, za mu cike muku da wani ɓangare na hirar da Malam Nasir El Hikaya yi da Alhaji Rabe Nasir a lokacin da yake da raye, inda ya fito wato yi tsokaci game da matsalolin tsaro a Najeriya da yadda hukuma take sakaci, wasu mutane da kansu su kirari da aikata laifi, da kansu yadda sun aikata, amma ƙarshe a ƙi musu da hukunci. Allah sarki, a lokacin da yake magana bai san shi ma abin da zai faru da shi ba kenan. Hira tana da muhimmanci, tana da matuƙar tsada da ya kamata mu saurare ta, mu ji irin badakalar da ake a tsaron Najeriya da irin maƙudan kuɗaɗen da ake cirewa, amma ƙarshe babu wani tsaro da ake samarwa 'yan ƙasa.
Insha Allah wannan fitowa tana da taken wane ne ko su wane ne suka kashe Rabe Nasir. Idan masu kallo ko saurare ba su manta ba, Larabar da ta wuce, wayewar garin Alhamis, aka tabbatar da cewa wasu miyagu sun yi ma Dr. Rabe Nasir, kwamishinan kimiyya na jihar Katsina, kisa na gilla, kisa na tu'annati, kisa na wulaƙanci a gidansa da ke Fatima Shema Estate. Bayan wani al'amari ya faru, gwamna da kanshi ya fito ya ce duk wanda ke da wata masaniya ko wanda zai iya ba da wani haske wanda zai taimaka wajen gano waɗanda suka yi wannan tu'annati, ya ba da gudunmuwarsa ko a zuwa gwamnati ko kuma a zuwa jami'an tsaro. To ni sai na shawarar abinda na sani bari in haska duniya ta gani yadda kila wannan iya ƙarawa a kan nawa don neman mafita. Akwai wata karin magana mai cewa duk inda ka ga ɗan mangoro ya faɗo ko an jeho shi, inda zai faɗo bai nisa da uwar mangwaron nan. Ita kanta gwanda, in kaga ta ciro daga jikin gwanda ko an ciro da ita, in ta faɗo ba ta nisa da iccen gwandan nan. Ganyen abarba in yi ɓallo daga cikin abarba baya nisa daga cikin abarba, daga jikin iccen abarba. Shi yasa da yawa idan al'amura irin wannan suka faru, sai kaga ana ta bige-bige, ai ta zuwa wurare daban-daban. Da za a natsu, a kwantar da hankali, a tara hankali wuri ɗaya, za a ga cewa ba sai an je nesa ba, kusa-kusa kamar gindin mangoro, kusa-kusa kamar iccen gwanda.
Kusa-kusa kamar icen abarba a cikin gida, kila a cikin lungu, sai a samu mafita, sai a samu satar ansa. Saboda ka ni nawa haskakawa ce zan yi, kuma in ba da shawarar cewa a wajen neman waɗanda suka yi wannan bawan Allah kisan gilla, to ana iya amfani da fitila wadda ake zuba ma man gyaɗa mai ɗan lagwanin nan. In lagwanin ya ƙone, a nemo fitila ta ƙwai wadda ake sa ma kananzir. In kananzir ya ƙone, a nemo fitilan da ake sa ma lagwani wadda muke ɗaki yawo da ita. In wannan hitilar ruwan ta ƙone, to a nemo tocilan mai batir uku doguwa, a sa mata sabon batir, a sa ƙaton kai, a haska lungu-lungu, saƙo-saƙo, ɗaki-ɗaki, maɓuya bayan maɓuya. Insha Allah in aka dace za a haska a ga inda ɓera ke wari a cikin gida. Na biyu, ga wanda bai sani ba, kullum idan mutum ya karatu mai zurfi zai iya zama ƙalubale, wasu mutane za su gan shi a matsayin wanda ba sa so, musamman in ya karatu mai zurfi. Wa'anda ba su sani ba, marigayi Rabe Nasir, bayan ya fito daga makarantar sakandare ta Giwa, bayan ya yi aiki, ya yi shugaban head of department na government a Kaduna State Ministry for Education, ya fa yi digiri na farko a BUK Kano, ya yi digiri na biyu a University Abuja, ya yi digirin digirgir a University Abuja, dukkansu akan fanni ɗaya. Menene fannin nan? International relations. Ya yi karatu, ya ƙware akan harkokin mu'amala, akan harkokin zamantakewa na duniya. Duk wanda bai karatu, wanda ke kusa-kusa da shi, duk wanda ke da ɗan ƙaramin ilimi suna aiki tare a cikin gwamnati, sai an yi sa'a gaske ba zai ga Rabe Nasir a matsayin ƙalubale a wurinsa ba, musamman a wannan ƙarnin wanda ilimi ke taka rawar gani wajen shugabanci. Saboda haka wa'anda ke binciken sanadiyar kisan Rabe Nasir, kada su kawar da iliminsa, su danganta ɗimbin iliminsa da zurfin iliminsa da kuma kasancewa ɗimbin ilimin nan da zurfin ilimin nan zai iya zama ƙalubale ga waɗanda suke tare da shi, su gan shi a matsayin ƙalubale, su gan shi a matsayin threat. Kada a kawar da kai daga irin wannan tunanin. Na biyu, Rabe Nasir ya yi aiki a hukumar farin kaya ta tsaro, wato DSS, kuma tsawon lokacin da ya yi aikin nan ya zanna Jos, ya zanna Lantan, ya zanna Nasarawa, ya zanna Kaciya, ya zanna Fune, ya zanna Unguru, ya zanna Damaturu, ya zanna Kaduna, ya zanna Plateau, ya zanna Yobe, ya zanna Abuja, sannan ya yi zama a cikin hedikwata. Kuma duk wani ɗan siyasa wanda yake ansa gayya ko ya taɓa ansa gayya daga jihar Katsina, gayyar DSS, kuma inda ya ansa gayya kuma an je an yi profiling ɗinsa, an ɗauki hannayensa, an ɗauki girarsa, an ɗauki ƙyaftawa idonsa, an ɗauki komi nasa, to ba zai samu natsuwa da Dr. Rabe Nasir ba. Saboda me? Ai shi da aikin DSS da aikin EFCC da aikin ɗan sanda ba a warkewa, ko an yi ritaya ana nan ciki.
Kamar mahaukaci ne aka ce, "Mahaukaci, ka warke daga ciwo?" Ya ce, "Eh, na warke, amma kamar jiya." Saboda haka idan akwai wasu 'yan siyasa wa'anda suka ansa goron gayya na DSS a cikin 'yan shekarun baya, kuma an yi profiling ɗinsu, an yi profiling ɗinsu means ana sa masu ido duk abin da suke yi. To kuma suka ga tsohon jami'in tsaro na DSS dumu-dumu a cikin gwamnati, sun san cewa zanna ba ta ƙare ba, an sai da biri an sayi dila. Kuma tabbas duk wanda ke da irin wannan record ɗin, wallahi ba zai natsu da Rabe Nasir ba a cikin gwamnati, musamman in wanda ke ya ansa gayyata 'yan kwanakin nan da suka wuce ko 'yan shekarun da suka wuce, in yana cikin gwamnati ba zai natsu da Rabe Nasir ba, ko in suna cikin gwamnati ba za su natsu da Rabe Nasir ba. EFCC, bayan DSS, ya yi special executive assistant na Ribadu. Yadda ya kasance duk wata takarda da za ta biyo hannun Ribadu sai ta biyo hannunsa. Gogewarsa ta sa daga assistant na Ribadu aka koma aka bashi counter terrorism. Akwai wani sabon unit da aka buɗe na masu harka ta ta'addanci. Shi ya rubuta takardar da ta kawo wannan department ɗin EFCC. Shi ya fara heading ɗin wannan department ɗin. Sannan ya yi shugaban tu'annati da sata da zagon ƙasa da ake yi a bankunan Najeriya gaba ɗaya, sai da ya duba wannan. Saboda ka wa'anda ke ta'addanci a ƙasar nan da wa'anda suke ansa kira na EFCC daga jihar Katsina, kasancewa sun san dangantakar Rabe Nasir da EFCC, sun san dangantakar da DSS, wallahi hankalinsu ba zai kwanta ba. Sannan na biyu, duk wanda ke da irin wannan tarihin da background, especially shi Rabe da baya magana, don shi 'yan siyasa suna son wanda zai saki baki ya ta magana, a ɗauko inda ya ce bai ce ba, akwai inda ya ce a ce duk a rato. Shi matsalar Rabe bai magana, inda kuma ya magana snappy and short, magana ce ƙwara ɗaya ko ƙwara biyu. Saboda haka ba wanda ya san inda ya sa gaba. Shi ko ɗan siyasa yana son ya san inda ka sa gaba ya maka illa. To shi ba wanda ya san inda bai magana, baya surutu, bai magana banza, bai zuwa wajen hira bare ya yada magana. Shi kuma ɗan siyasa baya son masu irin wannan shiru-shirin. Shiru-shirin irin su Rabe na damun 'yan siyasa. Shiru-shirin irin su Rabe Nasir na damun wanda ke da ɓera mai ɓari mai wari. Yana damun waɗanda ke da skeleton in their cupboard. Yana damun waɗanda suke ganin jami'an tsaro suna nan suna duba duk abin da suke yi, kuma an sa abin da suke ciki. Natsuwar Rabe Nasir na da matsala. Mutane suna da matsala ga wannan natsuwar tasa. Shi yasa again, duk wanda ke ansa kira na hukumar EFCC shekarun baya ya zuwa yanzu, in dai daga jihar Katsina yake, da wanda ke ansa gayyata ko ya ansa gayyata a da ta DSS daga jihar Katsina, wallahi ba zai natsu ko kuma ba za su natsu da Rabe Nasir ba. Yana gab da gab da gwamnati. Ba ma wannan ba, ai shi yana wato tauraruwarsa tana haske kullum. Da aka ci zaɓe a jihar Katsina, kafin a bashi matsayi yana gab da gab da Aminu Bello Masari, yana cikin masu bashi shawara. Ganin irin natsuwarsa da gogewarsa da iliminsa da wayewarsa, sai gwamna ya bashi special assistant.
Daga special assistant sai ya zama ɗan cikin gida, daga ɗan cikin gida sai ya zama kwamishina. Ba kowa yake samun irin wani ɗaukaka ba a cikin gwamnati sai wanda aka amince da shi, aka yarda da shi. Kar ku mance da ya wakilci mazaɓarsa ta Mani a majalisa ta House of Reps, ya yi jagorancin kwamiti daban-daban na sata kuɗi a banki, na ta'addanci, na terrorism, na national intelligence. Saboda haka haka yake kallon kowa a tafin hannunsa. Wanda yake gani da matsala ko ta sata kuɗi na gwamnati, ko ta sata kuɗi, kuɗin banki, ko yi ma ƙasa zagon ƙasa da sauransu, ba zai natsu da Rabe Nasir ba, musamman inda ga jihar Katsina yake.
Ina tare da Alhaji Rabe Nasir, a tsohon dan majalisar wakilai na tarayyar Najeriya. Ina so ka duba mana wannan al'amari da ya shafi tsaro a arewacin Najeriya din, da yadda misali a kasafin kuɗin da ya gabata aka sa kusan naira kusan triliyan za a ce. Ware waɗannan kuɗaɗen ne ke saka tsaro ya inganta, ko kuma dagewar su jami'an tsaro ne yake jawo haka? Har yanzu dai ana jin kamar abubuwan tsaron ba su inganta ba.
Eh, wannan gaskiya ne, amma tambayar ka, kuɗaɗen da aka bayyana an sanya a harkar tsaro, ita za ta tabbatar mana da samun tsaron koko? Ansa ita ce a'a. Dalili shine, na ɗaya, bisa ga yadda muka sani harkar kasafin kuɗin ƙasar Najeriya, idan ma an ce ga kuɗin da aka ba harkar tsaro ko kuma wasu ma'aikatu da sauransu, nawa ne daga cikin kuɗin da aka ba su yake zuwa masu sai aiwatar da aikin? Akwai matsala ta sakin kuɗi wacce galibi ba a faye sakin kuɗi ga waɗanda aka yi ba da kuɗin don su yi aikin ba a lokacin da ya kamata su samu ba. Kuma a ƙarshen shekara ma za a ga cewa idan an ce an ba su kaza, to ƙasa da kazan nan zai je masu, wani lokacin ma bai kaiwa rabi. Akwai matsala tsakanin majalisar ƙasa da ɓangaren zartarwa na gwamnatin tarayya a 'yan watanni kamar 2 da suka wuce, inda ita majalisar tarayya ta zargi ɓangaren shugaban ƙasa da ba su sakin kuɗi ma ma'aikatu domin su aiwatar da aikace-aikacen da aka ba da. Kasafin kuɗin da aka yi ba a saki yana zuwa masu, ballantana su yi aiki. Kuma rashin ita dokar kasafin kuɗi na ƙasa doka ce wacce idan ba a aiwatar da ita ba, laifi ne ga wanda bai aiwatar da ita ba. Saboda haka a lokacin aka samu ɗan ruɗani tsakaninsu, kuma har ministar kuɗi ta fito ta yi bayanin cewa haka ne, ba su aiwatar ba, zuwa ta dai ba da wani kiyasin abin da aka kuɗaɗen da aka ba da wanda bai taka kara karya ba. To kaga wannan magana ɗaya kenan. Na biyu kuma, in ma an ba da kuɗin, to akwai wasu abubuwan da ake buƙata su tabbata kafin a samu nasarar aikin kanshi. Don ka ba ɗan sanda kuɗi da sauransu da kayan aiki ya je ya aiki, akwai wasu abubuwa kuma da yake buƙata. Yana buƙatar haɗin kai na mutanen ƙasa, yana buƙatar cewa lallai ya aikin shi ya ci nasara ba tare da tsangwama ba. Yana buƙatar cewa idan aka ce ga aiki, ga laifi, ga kuma mai laifi, ya kama shi, ya bincike shi, kuma ya gurfanar da shi kotu, kotu ta tabbatar da laifin ya inganta kan wannan mutum ko bai inganta ba. Sannan kuma yana buƙatar cikakkun kayan aiki. In akwai kuɗin sayan kayan aikin, waɗanne irin kayan aiki aka saya? Shin waɗanda suka dace da shi ne yanayin ƙasarmu da yanayin jama'anmu da yanayin aikin da ake yi a ƙasar nan, wanda zai cancantar da samun nasara yayin da 'yan sanda misali suke aiwatar da aikinsu, ko kuwa a'a? Misali, suna buƙatar yawancin haƙoƙinsu na ɗan tallafi na yau da kullum. Shin ana biyan su? Idan an biya su kuma, ana biyan su lokacin da ya kamata? Kamar misali, mutum zai tafi aiki wuri kaza, ya kamata a bashi kuɗin shi kafin ya tafi, domin kuɗin da za a bashi na tallafin ana son su taimaka mashi bisa ga aikin da yake yi. Sannan kuma dole a duba yanayin jami'an tsaro, a biya masu bukatocinsu, a tabbatar da cewa ba su faye samun matsaloli na waɗanda za su hana su gudanar da aikinsu na yau da kullum ba. Sannan su kuma jami'an tsaron, Haƙƙinsu ne su tabbatar da cewa sun bar kansu a yanayi kuma sun tanadar ma kansu yanayin da zai sa su yi nasara bisa aikin da suka sa gaba, kuma su samu sauƙin rayuwa. Misali, sai ka ga mutumin da kila matsayin shi corporal ne ko sergeant, amma yana da iyali, wani ma matansa biyu da 'ya'ya 10, wani matarsa ɗaya da 'ya'ya biyar, 'ya'ya takwas da sauransu, wanda yake kullum hankalin shi yana can ga yadda ma zai ciyar da 'ya'yansa, kuma ɗan abin da za a bashi bai kai abin da zai tabbatar da ya gudanar da wannan abu ba da ya samu sauƙin rayuwa. Sannan abu na uku shine wato samun nasara ga ɗan sanda ko kuma jami'in tsaro ya tabbata ga yanayi na shugabancin ƙasa da kuma shugabancin hukuma. Domin duk yadda na ƙasa yake so ya yi aiki, idan na saman shi baya so ya aikin ko kuma ya san a saba, ba fa zai yi nasara ba. Saboda dama yaudara ce, ba aikin ake so a yi ba. Kuma son zuciya da son da rashin tsoron Allah da zalunci da karɓar cin hanci da rashawa daga sama shi zai hana wanda yake ƙasa ya aikin shi kamar yadda ya kamata. Abu kuma na ƙarshe wanda nake ganin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske shine, wato duk abin da za ka yi, idan matsau baka da imanin ka yi shi tsakaninka da Allah kuma ka sa kanka lallai ka yi, to ba za ka yi nasara ba. Za ka ga cewa kamar wasan kwaikwayo ne kake yi, ba da gaske kake ba. Amma in ka ce da gaske kake, ga kuma kayan aiki, ga kuma haɗin kan jama'a, al'umma, kuma ga aikin ana yi na miyagun ayyuka, ga kuma masu yin, me zai hana ka ci nasara? Za ka ci nasara. Ka kama mutane, ka bincike su, ka kama mutanen nan, sannan kuma a kai su kotu, mutane su gani. Amma a halin da muke ciki yanzu, duk wannan abubuwan yawanci ba hakan ba ne ba. Kuma miyagun mutanen nan sun kai yanayin da suna da ƙarfi, suna da kuɗi, kuma za su iya amfani da damar su su tunkari duk wani jami'in tsaro ko kuma hukumar tsaro. Idan takamaka kai bincike ka kai su kotu, to su suna da kuɗin da za su ɗauki lauyan da kai a matsayinka na hukuma ba ka iya ɗauka haya shi ka je kotu ya kare ka. Don haka in ba ka kai shi kotun, zai ɗauki ƙaton lauyan da bai da imanin yin daidai ya je ya kare wanda bai yi daidai ba, kuma ya ci nasara ma wanda bai yi daidai ba. Wanda kuma yake in dai haka za mu ci gaba kamar yadda muke gani a ƙasar nan, ba inda za mu. Wannan zai kawo wani tarnaƙi ga yanayin zartar da ayyuka na tsaro a ƙasar nan. Kuma jama'a kullum za su dinga samun dalili suna ta koke-koke. Ba muna ma magana wai cin hancin 'yan sanda a kan titi ba, a ba su naira 20, naira 30, naira 50, da kuma yawan yawan zalunci da suke yi su da kwara da jama'a, da a halin yanzu ba su kaɗai ke ba, har sojoji ma ba su bari ba. Sojojin ma fi kuka da su, wanda yake ba ruwan soja da shigowa harkar zaman lafiya a ƙasa in ba ya zama dole ba. Kuma in suka zo, galibi kamata ya su samu takaitaccen lokaci su yi aiki su tafi. Idan suka saba da jama'a, jama'a suka saba da su, ba wanda zai ƙara jin tsoron su, musamman tun da raunin da ke gare su na rashin abin aljihu zai sa su dinga karɓa wurin mutane. Yanzu sai ga sun tsaye da mota ba gaira ba dalili, ba su san takardar mota ba, su san yanayin aikin mota ba, su san komai ba, sai dai su tsaya su ta wasu 'yan tambayoyi. Ba ma bincike suke ba su ga kana ɗauke da wani miyagun abu ko baka da shi, kawai sai a taima kai. Kuma in kana cikin mota ta gida ko wani abu, za ka ga an ce kai ka wuce. Amma mota haya da kuma taxi da bus bus da kuma wanda aka gani aka rena shi a fuska, sai ga an latsa shi ana neman a karɓi wani abu wurin shi. To me ya bambanta su da 'yan sanda da suke karɓar hanci su ma? Saboda haka tunanin shine, ina fatan sojojin nan a gaggauta ɗauke su daga kan titunan nan, kuma 'yan sandan nan a gaggauta inganta aikinsu da ƙwarewarsu da yanayin training nasu, domin aikin su ya saba ma abin da aka san su da su shida, don su zo su karɓi aikin da dama nasu ne. Gazawarsu ce ya sa waɗannan mutane suka zo za su taimaka masu sojoji, da kamata ya yi bayan taimakon nan da nan su koma bariki inda aikinsa yake. Ɗan sanda an hora shi yadda zai tafiyar da aikin shi cikin al'umma, an hora shi da zai tafiyar da al'umma, an hora shi ga dokoki da yake aiki bisa gare su. Kamata ya kowane ɗan sanda ya kuma yana da sanin doka, domin da sanin dokan za ka yi aikinka, don kaka saba ma shi wanda kake aikin a kansa, don shi ma yana da nashi dama. To soja duk bai da wannan, ba abin da ya sani sai ya buɗe ido, ya jan ido, ya zage, ya harbi mutane, ya sa mutane tsallan kwaɗo. Wannan duk ba daidai ba ne ba. Wannan abubuwa ne na dabbanci da aka sani a can in ana yaƙi yau da kullum. Ba abin da ya haɗa ɗan sanda ya mu'amala da farar hula, domin ɗan sanda ma a soja nake nufi, ba abin da ya sa soja zai mu'amala da farar hula.
Domin soja ba ta hanyar ƙwarewar shi da horon shi an yi ne akan al'amarin da ya shafi yaƙi tsakanin shi da sojoji abokan gaba. Ba inda aka ce su zo su yi wani abu. Shi yasa idan ma ana cikin yaƙi wani abu ya fada, ko bam ko wani abu ya fada inda masu farar hula suke, ba haka aka so ba, akan ce collateral damage, saboda ba su da. To a halin yanzu sojoji suna ko ina a ƙasar nan, kuma aikin nasu ya fara zama aikin baban giwa. Idan da suna da wani abin da ake nasara a kan shi, yanzu da wuya ka ga wani abin kirki. Mutane sun fara sabawa da su, kuma abin da ba a so kenan. Su kuma sun fara sabawa da sun baro bariki, suna cikin al'umma, suna ta harkar su ta yau da kullum. Sannan kuma abin da ya shafi Najeriya na magana cin hanci da rashawa, shi su ma sun zo ya faɗa musu, domin muraran gashi ana gani suna karɓar kuɗi, kuma suna yin abubuwan da idan suka kuɗi suke nema, in an ba su cin hanci da sauransu, su ƙyale mutane waɗanda dama ba laifi suka yi ba aka kama su ko kuma ake musguna musu. To don haka wannan yana da kyau domin mu kuɓutar da sojojinmu daga yanayi na kwaɗaitar da su na son abin duniya da kuma cin hanci da rashawa. Ya kamata gwamnati ta duba ta gaggauta janye su, kuma maye su da 'yan sandan nan dai da muka sani. Su kuma 'yan sanda su yi yanayin aikinsu kamar yadda ya kamata, musamman a wannan lokaci da shugabansu MD Abubakar ya ce lalle zai inganta aikinsu. To ina fatan wannan ingancin aikin ya shafi ƙara horo da kuma yanayin yadda za su iya tafiyar da aikinsu kamar yadda ya kamata, kuma a ba su haƙoƙinsu, a yi masu abubuwan duk da ya kamata a yi masu. Kada hukuma misali ta bar ɗan sandanta wanda in zai tafi aiki sai ya gan shi kan titi na neman ya hau mashin na haya ko kuma mota haya domin ya je ga wannan aikin. Kamata ya suna da dama a je a kai su inda za a kai su aiki, ba su da kwaɗaici ko buƙatar wani abu daga wani wanda ba hukumarsu ba. Idan hakan ta ci gaba, sun dogara ga mai mota da za su kama da laifi su kuma ce mashi da Allah to ya kai su nan, to wannan ba kaɗai cin mutunci ba ne ba ma, ba yadda za a yi mutum ya tabbatar da gaskiya bisa ga aikin shi kamar yadda ya kamata. Idan muka duba muka ƙasashen waje yanayin yadda 'yan sanda ke aikin su, za su baka girman ka, amma kuma su gaya maka laifinka. Baka girman da kuma duk yadda kake tunanin kanka ba zai hana su su tabbatar da laifi kanka ba in ka yi laifin nan, su kuma gurfanar da kai a kotu ba. Amma nan ba haka ba ne ba. Za ga ɗan sanda ya tsaida ka, amma ya buge da ce maka ranka ya barka da zuwa, ya iyali ya hanya. Wannan ba wanda ya ce kai wannan. In ka ga mutum yana da nasaba da laifi, ka bincike shi. Amma yanzu a abin da nake gani shine, ko me ka ɗauko motarka, magana ce da in aka tsaida ka shikenan, barka dai, ina gaja, kaza kaza, a kawo ci. Kuma idan mai private, mai hawan mota kansa ya zo an mai wannan, an gaida shi, ya wuce. Wani ya zo da mota passenger da bus ko kuma taxi da sauransu, shi kuma ya ba ₦20, ya ba ₦50 ko abin da ya dace, ya wuce. To me aka yi kenan? Mai laifin duk da ya san da haka, kuma duk Najeriya nan ba wanda ya san, ba wanda bai san wannan gaskiya al'amarin kenan ba. Kenan idan ina tunanin in yi laifi, duk abin da zan ga dama zan iya ɗauka a mota na in zuba, in kuma in hau titi in je inda nake so, dan na san ba abin da zai faru. Ba bincike na za a yi ba, magana ce ta magana ta gaisuwa, da kuma kai in ka riƙo wani abu ka ce gashi ka wuce. Wannan abin takaici ne ƙwarai da gaske. Matsawar shi kanshi Inspector General of Police idan zai kawo ƙarshen wannan abu, shi kanshi wannan ba ƙaramar nasara ba ne ba. Amma kamar yadda na ce, duk abin da aka ba 'yan sanda ba isa su zai ba, kamar baya isa mahaluki. Amma abin da nake cewa, a biya su haƙoƙinsu, wanda kuma duk ya taka doka ya wani abu saɓanin abin da aka ce, to shi ma kada a bar shi. Idan duk wata za a dinga a ƙasar nan kaf saboda irin wannan ƙananan laifukan, shugaban 'yan sanda zai iya zubar da 2,000, 'yan sanda 2,000 duk wata, dan a ci kuma ana ɗaukar 2,000 duk wata ana hora su dan a gyara a yi gaba. In kuma wannan zai nasara, to me zai hana a yi hakan? Ya cancanta a yi. Duk wanda ya yi mashi da an yi haka, to na tabbata za ka ga abin na gyara. Amma wannan ba zai yi ba har sai sama ta gyara kanta kafin ƙasa ta ga ta ji tsoron abin da za ta iya ya saba ma abin da sama ke so.
A Rabi Nasir, a ƙarshe, idan muka zaga Abuja za mu ga duk ofisoshin jami'an tsaro sun saka wasu, zan iya cewa gine-gine ne masu zagaye kansu, har ma wasu ofisoshin jakadancin wasu ƙasashe da ke ganin ko ana musu barazana su ma sun ɗauki irin wannan salon. Shin wannan yana nuna su ma jami'an kansu suke karewa ne, ko kuma Za ga kuma ga al'umma ko gidajensu babu ma wani tsaro ko kuma wani abu irin wannan. Shin wannan yana nuna wani sabon salon tsarin tsaro ne aka samu ci gaba, ko kuma akwai matsala a wannan?
To ai abin da nake nuna kenan, yanzu mutane ba su da imani da cewa da gaske ake ana nema a kare su ne. Tun da kaga yanayin da ake ciki yanzu, su waɗanda ya kamata mutane su duba su kare masu lafiya da dukiyarsu na yau da kullum, sun dawo suna kare lafiyarsu da dukiyarsu, suna kare ofisoshinsu, suna kare yanayin duk inda suke zaune. To me ake kenan? Ofishin 'yan sanda da ya kamata santa ne na wurin da zaka kai kuka a kuma share maka hawayenka, yanzu in zaka je duk komi sun rurrufe, ba su san aje. Mutumin da yake jiran ka yana son ka kawo mashi kukan ka ya shafe ma hawaye, kaga shi ma yana kare kanshi daga gare ka kai mai zuwa wurin shi. To kuma me aka kenan? Kaga ai ba daidai ba ne ba. Kuma shi yanayin tsaro, a samu zaman lafiya lumi cikin al'umma, ba kawai wai ba kawai ya kasance ba a gani a murara ana laifi ba, a'a, har da kwanciyar hankalin zuci. Ya zama to duk inda za ka tafi hankalinka kwance yake, ka shiga ka fita. Ba ka je ba duk yanzu in ka fita, magana nan da kake, wurare da aka kakkare da sauransu, duk inda ka je, duk yadda kake tafiya ka je gurin sai ka yi wani tunani, ka ce ka yi tunanin cewa a wannan nan wurin ba lafiya, bar ka bi a hankali. Kuma akwai alamun cewa akwai yiwuwar yin kuskure, don duk wuraren nan da kaga an kare, zaka kuma ga cewa ga mutane da makamai waɗanda shirye suke su ja makamansu, su aiwatar da makamansu bisa ga wanda duk ya saba ma dokar da suka sa a wannan gurin. Saboda haka in ka zo dole ka lallaba, ka bi a hankali ka wuce, hankalinka ba kwance ki ba har sai ka bar wannan gurin. Saboda in ba ka yi ba to kan wani kuma hakan na iya faruwa. Kuma da gaske suke, ba da wasa ba. Balantana kai tunanin wasa suke yi, saboda mutane da sun zo sun wuce, sun yi son zuciyarsu, kuma an kashe su. Kuma daga baya an ga cewa ba gaira ba dalili, ba su da wani laifi, rashin haƙuri ne suka yi, kuma aka yi kuskure aka harbe su. Saboda haka ba a tunanin cewa hakan na iya faru. So kuma za a ga wannan abun yana ta yiwuwa. Ni a sani na al'amarin tsaro, idan ka ɗauki irin wannan mataki, to kada ka bar shi ya daɗe. Da zaran ya daɗe, to zai zama mutane sun saba da shi, kuma za su ƙara ba shi muhimmanci ba. Don haka da an yi wani abu na wucin gadi, to a nan da nan a sauri a gabayan shi, mutane su yi walwala da sauransu, a zauna lafiya. Kuma gwamnati za ta so ta ga cewa mutane sun koma walwalarsu ta yau da kullum, komi lafiya lafiya lau. Amma a halin da ake ciki yanzu, ganin waɗannan kare-kare da kange-kange da ake yi, babu wanda zai ce hankali ya kwanta. Ko da yake daidai na ɗauki duk wani mataki, kuma gwamnati ita take matsayin ta san me ke gudana a cikin al'umma, me yasa ake wannan abu har yanzu ba a cire wannan abu ba. Su suka sani, kila suna da kafofin jin abubuwan da ke faruwa a cikin al'umma. To amma duk da haka ɗin, har a hakan, magana ɗaya ita ce, matsawar wannan abu ya daɗe ana ta yi haka, ya zama hanya ce ta yau da kullum da mutane suka saba da shi, to ba zai yi kyau ba. Saboda a ƙarshe ba zai kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba. Da kuma fatan cewa mutane su ma su ringa ba da haɗin kai da sauransu bisa ga duk yadda aka yi. Ba wanda zai iya ja da gwamnati, ballantana jami'an tsaro, ba za ka iya ja da su ba. Don haka ka yi ɗa'a, ka yi abin da ya kamata. Kuma in kamar yadda nake cewa, duk irin raunin jami'an tsaro da kuma matsalar da suke kawo masu kawo masu labarai, mutane har yanzu suna da yanci, suna da dama, kuma aikinsu ne, wajibi ne su ba da labarai ga jami'an tsaro bisa ga duk wani mugun aiki da ake yi da kuma mayagu. Duk da yin hakan wani lokaci yakan ja ma wasu rashin jin daɗi. Kamar yadda na ce, akwai hanyoyi da za a bi da yawa, kuma a yi hikima ana ba jami'an tsaro ko kuma hukumomin tsaro labarin da zai tabbatar da cewa sun yi aikinsu kuma an amfana bakin gwargwado. Amma hakika magana ta gaskiya ita ce, idan ana wannan abu to sai an yi da gaske, kuma duk wanda abin ya shafa, musamman daga sama, sai ya gwada da gaske yake, kuma ba sani ba sabo wajen aiwatar da dokar gwamnati da ma a zauna lafiya a ƙasa. Allah sauke.
Alhaji Rabi Nasir, mun gode ƙwarai da gaske.